يا من تحبون الحبيب محمدا، صلوا عليه وسلموا طول المدى. فصلاة.
Babban malamin addini Alhafiz Ibn Hajar rahimahullahu tabaraka wa ta'ala yana cewa aslu amal maulidi bid'atun lam tunqal an ahadin min as-salaf as-salih min al-qurun ath-thalatha. Babban malamin Ibn Hajar ke cewa asalin yin maulidi bid'a ce, asalin yin maulidi biɗa ce, ba a cirato ba, ba a ruwaito ba daga ko ɗaya daga cikin magabata na gari a cikin alƙarnai guda uku waɗanda su ne mafi falala. Wannan magana ta Ibn Hajar, haka babban malami As-Suyuti ya naƙalto ta, ya rawaito ta daga gare shi a cikin littafin shi Alhawi lil Fatawi, juz'i na 1, shafi na 229. Kamar yadda babban malamin addini, babban malamin usulul fiqh Abu Ishaq Ash-Shatibi, na daga cikin mayamin malaman Malikiya, yana cewa a cikin littafin Fatawa, shahi na 203, yake cewa sanannen abu ne, ma'lumun anna iqamatal maulidi ala al-wasf al-ma'hud bayna an-nas bid'atun muhdathatun wa kullu bid'atin dalalah. Babban malami Ash-Shatibi ke cewa, ba Maliki, asalin sanannen abu ne, ma'lumun anna iqamatal maulid, ma'lum sanannen abu ne cewa yin maulidi ala al-wasf al-ma'hud, akan siffan da aka saba mutane suna yin maulidin, bainan nas, a wajen mutane, bid'atun muhdatha, biɗa ce sabuwa kirkiro akai. Yace wa kullu bid'atin dalala, kuma duk biɗa bata ce. Babban malami hayya wajiya Al'allama Ibn al-Hajj al-Fasi al-Maliki, babban malamin ba Maliki Ibn al-Hajj, yana cewa a cikin littafin shi al-Madkhal, juz'i na 2, shafi na 312, yake cewa aikin yana cikin bayanin aikin maulidi, sai yake cewa fa in khala ay amal maulid minhu, ay min as-sama' wa amila ta'aman faqat wa nawa bihi al-maulida wa da'a ilayhi al-ikhwana wa salima min kulli ma taqaddama dhikruhu, ay min al-mafasid, fa huwa bid'atun بنفس نيته فقط، إذ إن ذلك زيادة في الدين ليس من عمل السلف أو واتباع السلف أولى، بل أوجب من أن يزيد نية مخالفة لما كانوا عليه، لأنهم أشد الناس اتباعا لسنة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وتعظيما لسنته صلى الله عليه وسلم، ولهم قدم السبق في المبادرة إلى ذلك، ولم ينقل عن أحد منهم أنه نوى المولد، ونحن لهم تبع فيسعنا ما وسعهم. Zuwa ƙarshen maganar shi. Ma'anar maganar Ibn al-Hajj al-Maliki yake cewa a cikin littafin al-Madkhal, a juz'i na 2, shafi na 312, yake cewa aikin maulidi idan ya zama a cikin shi babu waƙa, ba kiɗa, ba ababen ƙyama ciki, kawai abinci ne kawai aka yi, an kai niyyar maulidi, an ka kira mutane su ci, ya zama bai da duk abin da ya gabata na ɓanna na cuɗayyar maza da mata, babu wannan. To a hakan ma Ibn al-Hajj ce biɗa ce. A niyyar da mutum ya yi ta shi niyyar maulidi ya yi wannan, ya ce biɗa ce saboda ya zo da sabon abu a cikin addini wanda bai cikin aikin magabata waɗanda suka gabata. To ya ce wattiba'u salafi aula, bin magabata kau shine fi dacewa, bal aujabu, bal ma shi fi zama wajibi, saboda ya fi zama wajibi sama ga mutum ya zo ya saba musu, ya saba abin da suke akan shi, dan su sun yi mu tsananin bin sunna, kuma sun yi mu girma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi mu girma sunna shi. Da a ce yin maulidin sunna ce ko bin annabi ne, da sai sun rage mu yi, inji Ibn Hajj al-Maliki. Yace kuma ba a ruwaito daga wajen ko ɗai ya yi zamna wai dan niyya da niyyar tuna ran da aka yi manzo Allah, ba rawaito wannan niyyar ba. Kenan niyyar kaɗan karan kanta ma ita ce biɗa, ko da ba a yi wani sabo ba, balantana tare da taron da sauransu. Sai ce mu kuma muna bin magabata, sahabbai ne, ta na abunda sun kai suka wadato da shi, to mu ma sai mu wadato da shi, abunda ishe su ibada ya ishe mu. Haka zalika ci gaba da cewa shi Ibn al-Hajj al-Maliki yake cewa wa ba'dhum, ay al-mushtaghilina bi'amal al-mawlid, yatawarra'u an hadha, ay sama' al-ghina wa tawabi'ihi, بقراءة البخاري وغيره عوضا عن ذلك. هذا وإن كانت قراءة الحديث في نفسها من أكبر القرب والعبادات وفيها البركة العظيمة والخير الكثير، لكن إذا فعل ذلك بالشرط اللائق به على الوجه الشرعي لا بنية المولد. ألا ترى أن الصلاة من أعظم القرب إلى الله، ومع ذلك فلو فعلها الإنسان في غير الوقت المشروع لها لكان مذموما مخالفا، فإذا كانت الصلاة بهذه المثابة فما بالك بغيرها. Ibn al-Hajj ya ci gaba da cewa a cikin littafin nashi al-Madkhal, ya ce wasu daga cikin masu yin maulidi suna tsantsani, sai suna kin sa kiɗa ciki da waƙa, a zauna kawai ana karatu sira da sauransu, ba sa yin kiɗa da waƙa da sauran abin da shahi wannan ke. Me suke yi? Suna karanta Bukhari da wani wannan kamar sira da sauransu, samalmakin kiɗa. Ya ce ko da a ce karatun Sahihul Bukhari yana daga cikin mayyan ayyukan lada da ibadu, a cikin karanta Bukhari da akwai albarka mai girma, sa'annan akwai alkhairi mai yawa. Ya ce lakin idza fu'ila dhalika bi shartihi alla'iqi bihi, wannan karatun Bukhari yana samun lada da alkhairi albarka ne idan an yi shi da sharaɗin shi wanda ya daidai da shi, wanda ya daidai da shari'a, ba tare da niyyar yin maulidin wanda wannan niyyar babu ta. Yace ba ka ganin sallah, ka kalli sallah aikin lada ce babba, kusan mami babu wani aiki na gabbai na lada wanda ya sallar. Amma ya ce tare da hakan da mutum ya je ya yi sallah ba cikin lokacin ta ba da an ka sanya mata, da ya zama mi abin zargi kuma ba a karɓa. To idan sallah ta zama haka, ina ga ire-iren irin karanta sira ko karatun Qur'ani ko wani abu can daban. Abin da malam yake nufi a taƙaice, masu cewa a'a ai mu karatun Qur'ani muke, karatun Bukhari muke, to amma sai ka zaɓi wani lokaci a shekara kasa. An yarda karatun Qur'ani ibada ce, karanta sira ibada ne, karanta Bukhari ibada ne, amma wani lokacin da ka sa mishi sau ɗaya a shekara ko kuma lokaci a wata wata ɗaya a shekara, kasancewar kasa shi a wannan wurin ba a karɓar mashi, ba a karɓa. Kamar yadda sallah da za a kaddara misali sallah az-zuhr misali ana yi lokacin karkatawa rana, sai mutum da hantsi ya zo shi az-zuhr, sai shi az-zuhr ta yi abun zargi ne, amma ba zai ce ba to ai az-zuhr aikin lada ne, aikin lada ne dan uwa, amma ka saba a lokacin ba. Haka zalika ma Ibn al-Hajj ke cewa karatun Qur'anin ma da Sahih Bukhari da sauransu, shi ma ba lokacin da ka sa su ba a sa maka wannan lokacin ba. Addini shari'a ba ta sanya ma ba cikin Rabiul Awwal na musamman ne dan ka zo karanta sira, ba ta sa maka wannan ba. Kenan idan ka yi ya zama abin zargi. Allah ya samu dace. Kamar yadda daga cikin malaman addini babban malami al'allama Tajuddin Al-Fakihani, shi ma babban malamin ba maliki ne, Al-Fakihani yake cewa a cikin littafin shi Al-Mawrid fi Amal al-Mawlid, yake cewa shahi na 20, Al-Mawrid fi Amal al-Mawlid shahi na 20, yake cewa: لا أعلم لهذا المولد أصلا في كتاب ولا سنة، ولا ينقل عمله عن أحد من علماء الأمة الذين هم القدوة في الدين المتمسكون بآثار المتقدمين، بل هو بدعة أحدثها البطالون. يتسجل البيان، بدعة أحدثها البطالون. يتي وهذا لم يأذن فيه الشرع ولا فعله الصحابة ولا التابعون ولا العلماء المتدينون فيما علمت، وهذا جوابي عنه بين يدي الله إن عنه سئلت، ولا جائز أن يكون مباحا، لأن الابتداع في الدين ليس مباحا بإجماع المسلمين. Babban malami Alfakihani Almaliki yake cewa a cikin littafin Al-Mawrid: la a'lam, ban sani ba, babu kwata-kwata ban sani ba, ce ban san wani asali ga wannan aikin maulidin da suke yi ba a cikin Alkur'ani ko cikin sunna. Yace haka zalika ba a rawaito daga ko ɗaya daga cikin malaman al'umma ba, waɗanda su ne abun koyi a cikin addini, masu riko da addini, masu riko da gurabu na magabata, ba rawaito wannan daga ko ɗaya daga cikinsu ba. Yace bal huwa bid'atun, wannan bid'a ce, inji Alfakihani. Yace wannan kau shari'a ba ta yi izini ba, ta yi umarni shi ba, sahabbai ba su yi ba, inji Alfakihani, tabi'ai ba su yi ba, haka zalika malamai magabata masu addini sanannu ba su aikata ba a cikin abin da shi ya sani. Ya ce wannan kau amsa ta ce, ko gaban Allah an ka tambaye ni dangance da maulidi, haka zan ci, haka zan ba da amsa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kuma yake cewa to ko ba ta yiwa ya zama halal ne a cikin addini, dan kirkiro bid'a a cikin addini ba ta yiwa Shi halatta. Wannan kaɗan ɗan naƙalto, duka yawancin malamai waɗanda aka dogara da magana su, ba malami ɗaya wanda ya ƙiyarda cewa maulidi ba biɗa ba ce, babu. Babu malamin da ya ce maulidi ba biɗa ba ce, malami mai addini babu. Muna ji wasu masu da'awar ilimi a nan inda ilimi ya yi kaɗan, wataƙila yankunanmu na ƙauyuka, mutum ya tashi da da'awar addini ce ai maulidi ba biɗa ba ne. To kamar yadda muka ji maganganun malaman da suka gabata, mun ji maganganu da dama, daga ciki akwai maganar Ibn Hajar, kuma Suyuti ya tabbatar da ita, ya kawo cikin littafin shi, irin su Ibn al-Hajj al-Maliki, al-Fakihani, Abu Ishaqa al-Shatibi da sauran malamai, dukansu sun ce biɗa ce. Ba ta yanda za a yi mutum shi zo shi tsaye ya ce maka maulidi ba biɗa ba ce, sai in shi na da illoli ɗaya cikin huɗu cikin ukun nan. Mutum shi tsaye ce a'a, ban yarda ba, maulidi biɗa ce, to ka bincike shi, za ka samu ɗaya cikin huɗu a cikin shi. In ma dai jahili ne, bai san karatu ba kwata-kwata, bai san ilimi, jahili. To jahili kaga shi na da uzuri ya ce maka maulidi ba biɗa ba ne, to bai san me shi ke faɗi ba, jahili ne. Ko kuma shi na da ilimi amma wanda bai da hankali, mahaukaci ne. Mahaukaci shi ma ana mai uzuri, ya karanta amma bai gane ba, mahaukaci. In ba mahaukaci ba ne kawai, shi na da ilimin da hankalin shi, to son zuciya gare. Ba ta yanda za a yi, dukkan wannan malaman sun tabbatar maulidi biɗa ce, babu shi a Qur'ani, babu a sunna, ba a magabata, ba san da shi ba, su yi ba. Kuma sai yanzu wani ya zo ce maka a maulidi ai ba biɗa ba ce, sunnar annabi ce. Wallahi bincika shi, ɗaya cikin huɗu, ɗaya cikin uku na shi annabi, in ma jahili, in ma mahaukaci, in ma son zuciya. Ba a ce maka mahaukaci ba, in abun ya hau ganka ga wanda kai ka dora kanka kai, in ma dai jahili ne wannan, kaga jahili ne, ba ka ilimi ba, sani dan ba karanta ba. Inda ka karanta da ka gani ga Ibn Hajar ko ga Suyuti ko ga, ko kuma ka karanta amma ba gane ko mahaukaci ne, ko kuma a'a, ka karanta ka gane kawai son zuciya kake bi, to kuma wannan ba iya maka. Yan uwa musulmi, duk mai wani dan ilimi ko a ƙarshe a shari'a da suka gano cewa ai maulidi biɗa ce, yanzu dai an sani biɗa ce, babu wanda ya yi, babu hadisi, babu sunna, kamar yadda malamai suka gabatar suka bayani. Idan sun san da wannan, sai su dawo su ce maka to ai maulidi biɗa ce amma hasana. Yanzu kuma sai sabon abu shi zo, biɗa ce amma hasana. To yan uwa musulmi, abin da ke daidai, wanda ke daidai da Ƙur'ani da sunna da tafarkin magabata, kwata-kwata a cikin musulunci, a addini, babu biɗa hasana. Dukkan biɗa baki ɗaya ɓata ce, duka dukkan biɗa ɓata ce, kamar yadda hadisi ƙarara ya bayyana wannan kan hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Manzon Allah ya ce kullu bid'atin dalala, kullu bid'atin dalala. Wannan hukuncin manzon Allah. In kai mai darajar ta maganar manzon Allah ce, manzon Allah ya hukunci, sai ka ce sami'na wa ata'na, mun ji mun bi. Allah ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Ba ta yadda za a yi mumini namiji ko mace, Allah gwarbanzo sun yanke hukunci, kan kana da zaɓi. Annabi ce duk biɗa bata ce, sai ka zaɓi ra'ayin kanka ko ra'ayin wani malamin ka, a da kai biɗa hasana. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hukunci ce dukkan biɗa baki ɗaya bata ce. To Allah ce ba ta yadda za a yi wani mumini zama shi da zaɓi bayan mi annabi sallallahu alaihi wasallam hukunci. Allah ya hana mu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kakka shiga manzo Allah. Manzo Allah ce duk biɗa bata ce, kai sai ka zarba bi ka shiga a'a da kai hasana, ka shiga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin kai hi manzo Allah sani? Haka zalika malaman addini dukkansu wanda ake dogaro da zancensu wajen bayyana addini sun yi bayanin cewa babu wani kashe-kashe na biɗa, cewa biɗa hasana ko biɗa sayyi'a ko biɗa wane ne, babu. Da zan nakalto muku maganganu na malamai masu tabbatar da cewa duk biɗa bata ce, wallahi wanga dan zaman takaitacce ba shi isan mu. Amma zan dan buga mai misali. Malamin farko, babban malami Abu Ubaid Alqasim ibn Sallam, babban malami, malamin Bukhari ne. Ya daga cikin malaman alƙarni na uku, domin ya rasu shekara ta 224. Kamar yanda Kuma babban malami Ibn Battal mai sharhin Bukhari ya nakalto zancen nan a cikin littafin shi sharhin Bukhari sa ciki magana daga wa Abu Ubaid Al-Qasim Sallam, yake cewa al-bid'u wal ahwa'u kulluha naw'un wahidun fi dalal. Bid'o'i da son zuciya dukkan nau'i ɗaya ne a cikin bata. Dan uwa musulmi, ya za a yi abin da biɗa kai ka zo da wani abu ba daga Allah da manzon Allah, kai ka zo da shi? To kuma abin da hasana ko hasan mai kyau, kai yanzu kenan kana da lasisi, kana da yanci na ka ce abu mai kyau ne, ba manzon Allah ya faɗa ba ko ba Allah ya faɗa ba, kai ne ka faɗa, kai ka sanya wannan zan mai kyau, ba Allah ba manzon Allah ba. Ta ya za a yi zan mai kyau kuma ba daga Allah da manzon Allah ya kyau a addinance? A addinance ta ya za a yi addinance kenan? Kowa na da dama kirkiro kenan, wani je hiddo sallah wasu kala, wani hiddo wani kaza, ba ta yiwa. Shine Abu Ubaid yake cewa bid'o'i baki ɗaya da son zuciya dukkan su nau'i ɗaya ne, bata ce. Je ka diba cikin Sharh Bukhari na Ibn Battal, juz'i na 8, shafi na 588, juz'i na 8, shafi na 588. Malami na biyu mai bayanin biɗa kafkinta na bata ce, malami Abu Ishaq Ibrahim ibn Musa Ash-Shatibi. Abu Ishaq Ibrahim ibn Musa Ash-Shatibi, babban malamin usulul fiqh, babban malami ba malike, yake cewa a cikin fatawar shi shahi na 180 daidai, yake cewa inna qawlan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, inna qawlan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama kullu bid'atin dalala mahmulun inda ulama ala umumihi ولا يستثنى منه شيء البتة وليس فيها ما هو حسن أصلا. Yake cewa mi? Yake cewa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ash-Shatibi ke cewa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mi? Duk biɗa bata ce. Malamai suna ɗaukar wannan maganar ala umumihi, dukkan kowace biɗa ya shiga ciki. Wani zai ce maka yo ai ga tana yanzu nan wurin kamera ce a gaban ka, ko nan radio gare ko tele gare ko micro gare ku, a ina take? Ba biɗa bace? Kai ka haidda ta, ai ka ce ba sayyi'a bace. To kuma ka ce nan ba takhsis, ba za a hidda wasu ba. Haka ba nan ba, cikin addini yan musulmi. Matsalar rashin gane me ma'anar biɗa. Biɗa ba cikin ayyukan mu na duniya ba, kirkiro mota, kirkiro kwamfuta, kirkiro komi na addini, wanda addini Allah shi ke kawo shi, yace ku an hutar da ku wajen addini. Me yake so gare ku? Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Kawai ku bi abin da aka sabkar muku da wajen Allah, shi da ku bi, ku bi shi kawai. Amma kirkirowa an hutar da ku addini kawai, ku tai ku tai. Dan manzo Allah ce antum a'lamu bi umuri dunyakum, ku kuka fi san harkar duniya, je kirkiro an ga kamera ko wannan radio ko wannan tele, wannan watakila kahiri kirkiro shi. Idan ya zama ba wani bane wanda za a baka lada ko a'a, wannan harka ce ta duniya. Amma addini shi biɗa a cikin addini, malamai shaɗi bikta, malamai sun ɗauki abin dukka, duk wani sabon abu a cikin addini. Wallahi na mamaki mutum ya zauna da hankalin shi da girman shi, wataƙila ana ce mishi malami, wai a ce mishi duk biɗa bata ce, sai ce to jirgi fa, to jirgi lada ke sa ban da shi. Abin da za ka yi kana neman lada, to in ba Allah ya ce kai ba ko annabi ce kai, shi a biɗa wanda kai kana neman lada. Haba dan wa musulmi, abin da muke yasa muke inkarin maulidi, ce ku kai lada za a ba mutum, bal kuka ce wajibi ne, har kuka ce ma wanda bai ba ma bai son annabi, kenan kahiri ne, shi ne zama abin jayayya. Amma idan a ce maulidi sharmin kuke ta yi, wasa kuke yi, ko kuma sai da a ce mi ku bar wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kawai za a ce muku ku bar wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun ce al'ada ce, to ka bar al'ada, ka bar wasa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dan maulidi kuce lada, to shine da yake annabi bai koyar da shi ba, a cikin Qur'ani babu, sai an ka ce biɗa ne. Shine wannan. So da dama abin nawa yake sabo ana dubu nawa ba iyaka, wannan duniyar kuce kutai kutai. Da fatan a gano da muhimmanci. Yake cewa malamai sun ɗauki abin alal umum, babu istithna'i ko dai babu exception, bidun istithna, lam yustathna ko la yustathna minhu shay albatta sam. Yake cewa walaysa fiha ma huwa hasanun aslan, a cikin biɗa babu abin da yake hasan na ƙwarai ne kwata kwata babu. Mun gane ko? Wannan bayanin nace muku a cikin Alfatawi ciki, amma a cikin Al-I'tisam, afwan, a cikin Al-I'tisam a jizi na 1 shahin 246 yake cewa hada taqsim amrun mukhtara'un wala yadullu alayhi dalilun shar'iyyun. Hada taqsim amrun mukhtara' Kashe-kashen biɗa da wasu daga cikin malamai suke cewa sun yi, cewa biɗa hasana sai awai, wannan amrul muhtara, sabon abu ne, kuma ya sa a sunnar manzo Allah. Kowane malami ya ce biɗa hasana, biɗa sayya, hadisi ka wacce kullu dalala, ka zaɓi ɗaya. In ma dai ka ce mun ga malami yayi gaskiya, kenan ka ki ɗaukar maganar annabi, ko kuma mi ka ɗauki maganar manzon Allah ka bar ta wannan malamin. Dole kai ɗaya za ka gaskata. Annabi ya ce duk biɗa bata ce, wannan malami ya ce a da kai ta ƙwarai da kai kaza kaza kaza, to ka zaɓi ɗaya. Dole ɗaya ake so gaskata. To Shatibi rahimahullah ke cewa cikin littafin Shari'a Tisam, wannan kashe-kashen na biɗa abu sabon abu ne, babu dalili na shari'a wanda ke nuni akan wannan kashe-kashen. Kun ji magana Abu Ishaq Ash-Shatibi kenan. Yawa musulmi, abin da ke ƙarfafa maganar Shatibi da Abu Ubaid Al-Qasim da Sallam, karanta maganar babban malami, babban malamin wa Imamu Darul Hijra Malik ibn Anas, a cikin ka'ida mai girma da kawo muna. Me yake cewa? Yace man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana, don da kirkiro a cikin musulunci biɗa yana ganin ta mai kyau ce, to faqad za'ama anna Muhammadan khana risala, kamar yare cewa ne ai Muhammad ya ɓoye wani saƙo. Hasha wa kalla, ba ta yadda za a yi manzo Allah ya ɓoye wani saƙo. Imam Malik ke cewa saboda ni li'anna Allah ta'ala yaqul, dan Allah na cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau na kammala muku addinin ku, na cike muku ni'imata, kuma na yarje muku cewa musulunci shine addini. Sai al'allama al-Imam Malik ke cewa fama lam yakun yawma idhin ɗina fala yakunu al-yawma dina. Duk abun da a can lokacin bai zama addini ba, to a yau kau bai zama addini. Shi ma wannan bayanin zaka sami cikin al-ihkam fi usul al-ahkam na Ibn Hazm da kuma al-i'tisam na Ash-Shatibi. Wannan magana ta Imam Malik a cikin al-ihkam fi usul al-ahkam na Ibn Hazm, juz'i na 6, shahi na 58, a cikin littafin al-i'tisam da na Shatibi kuma juz'i na 1, shafi na 62. Yan wa musulmi, wannan magana ta Imam Malik ce. Galibin wajen ana cewa malikiya ake bi, malikiya ne, malikiya. Ga maganar Malik, ga maganar mai malikiya, ya ce ba ta yadda za a samu wani abu a cikin addini biɗa kuma ce hasana ce. In ka riya cewa biɗa hasana ce, kamar kana so ka ce, in ji Imam Malik, kana so ka ce annabi ya ɓoye sako, yanzu kai ka zo ka gano shi. Domin wanga da kace mai kyau ne, ba mu gani cikin alqur'ani ba, ba mu gani cikin sunna ba, to kenan ina yake? Annabi bai hudi ba, kenan kai yanzu ka gano shi. Shi sa mu'adala ce mai kyau, mu'adala bayani mai kyau, wanda kai ɗan uwa mai taron maulidi, idan tambaye ka wannan taron, wannan abubuwa da kake na maulidi, shin abu ne na ƙwarai, alkhairi ne ko sharri, addini ne ko shirme? Me za ka ce? Idan ka ce shirme ne, idan ka ce ba, in ka ce sharri ne ko shirme ne, sai ce dan Allah ka yi haƙuri, ka tausaya ma kanka, ka daina yi. In ka ce addini ne ko alkhairi ne, tambaya ta gaba da maka, shin addinin nan ko wannan alkhairin, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san da shi ko bai san da shi ba? Ya san da shi ko bai san da shi ba? Tunda ka ce alkhairi ne ko addini ne. Idan ka ce ya san da shi, ana zuwa. Idan ka ce bai san da shi ba, kana tuhumar manzon Allah da jahilci kenan. Ga alkhairi, ga addini, annabi bai san da shi, kai ka san da shi? Ba ta yiwa. Idan ka ce manzon Allah ya san da shi, to sai ya tambaye ka kuma. Manzon Allah ka ce ya san da shi, ya san da shi, eh, kace to manzon Allah ya isar, ya bayyana, ya yi aiki an gani, ko ya karantar da sahabbai, ko bai karantar ba? Ya sani, ya bayyana ko ya ɓoye? Idan ka ce ya ɓoye, kenan kana nufin manzon Allah ya ɓoye sako, sai yanzu kai ka kawo shi. An ka ce ya bai bayyana ba, bai ɓoye ba, amma ya bayyana. In ka ce bai ɓoye ba, ya bayyana, to a ina ya bayyana? Ga Qur'ani, ga sunna, ina? Ina manzon Allah ya ce ku taru a shekara cikin watan Rabiul Awwal har da aka ahini ku yi maulidi ko ku yi biki? Ina? Ina? Haihata, haihata, haihata lima tu'adun. Ba ta yadda za a yi kawo dalili. Saboda haka na musulmi, iyyaka, iyyaka wal biɗa fi din, alaikum bi ittiba'i sunnah. Wannan na cewa biɗa hasana yayi kama da shi irin yadda suke kawo dalili na yin maulidi ko dalilin na wata biɗa, hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito daga Jarir radiyallahu ta'ala anhu, suke cewa hadisi ne ingantacce wanda Muslim ya rawaito shi daga Jarir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man sanna fil islam sunnatan hasana fa'amila biha man ba'dahu kana lahu ajruha wa mithlu ajri man amila biha min ghairi an yunqasa min ujurihim shay. Sai su ce manzo Allah gashi, manzo Allah ya ce man sanna fil islam sunnatan hasana, duk wanda sunnanta a cikin musulunci Sunna mai kyau, ya sunnanta sunna, ya sunnanta sunna mai kyau, a mai kyau. Fa amila biha, sai ya aiki da ita. Wa amila biha man ba'dahu, wanda ke bayan shi ma ya aiki da ita, to kana lahu ajruha, za a ba shi ladar wannan sunnar. Sannan kuma za a ba shi ladar duk wanda ya aiki da wannan sunnar bayan shi ba tare da an rage mishi ladar shi ba. A ba shi ladar, a ba duk wanda zo bayan lada, amma shi ba a rage mai komai. Hadisin Sahih Muslim ingantacce. Sai su ce mi to gashi an sunnanta sunnar maulidi, an kawo maulidi. Yawan musulmi, abu na farko mu kalli hadisin. Annabi ce man sanna sunnatan hasana, sunna ba cewa ya man ibtada'a bid'atan. Me sunna? Tariqa. Man sanna kenan man salaka, wanda ya bi sunna, hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ta ke man ibtada'a, wanda kirkiro bid'a ba. Ya za annabi ce man sanna, kai ko ba sunnan ta kai, kai ibtada'ta, kai kirkirowa kai. Ya za haɗa wannan hadisin nan? Sannan a nan kai dan uwa mai dalili da wannan hadisin, ka ɓata ma'ana hadisi ingantaccen. Asalin ma'ana hadisin, yaushe manzo Allah ya faɗi wannan hadisin? Menene sababu wurud na hadisin? Menene yasa manzo Allah ya ce haka? Ha, bari mu ji yanda kissa take. Shin ya daidai da maulidi, ko ya daidai da Fatiha bayan sallah, ko ya daidai da sadaka uku? Asalin kissar ya take? Wasu mutane suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yani a yadda rawa take mujtabin nimar. Mujtabin nimar suna sake da kaya tsofi ketattu, suna sake da kaya tsofi ketattu. Ha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da ayi sadaka. Sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da a taimaka musu, a musu sadaka. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hakan, sai mutane suka yi nawa, sahabbai ba a yi saurin kawo sadaka ba har sai da aka fahimci hakan ga huskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kama ya dan damu, ba a yi gaugawa taimaka musu ba. Sai wani daga cikin mutanen Madina sai ya taho da sadaka, ya rungumo sadaka. A wata riwaya ya tattaro cikin rigar shi ya zo sai ya zube gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya fare da ya hakan, sai mutane sun ka ci gaba da yi bayan shi, kowa na kawowa, kowa na kawowa bayan shi wannan mutumin ana ta kawowa. Da ya zama suna ta kawo hakan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi murna, sai da gane murna ga huskar shi. Sai ya ce mi? Sai ya ce man sanna sunnatan hasana. Kenan kun ga ma'anar hadisin anan shine mi? Man sanna sunnatan hasana, man ahya sunnatan min sunanin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yake a cikin annabi ce ma'anar hadisin man sanna sunnatan hasana, wanda ya raya sunna daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kadiba cikin Ibn Majah, a cikin hadisin Amr ibn Auf al-Muzani. Amr ibn Auf al-Muzani yake cewa manzon Allah ya ce man ahya sunnatan min sunnati qad umitat ba'di. Ya gani? Man ahya sunnatan min sunnati qad umitat ba'di, wanda ya raya sunna daga cikin sunnoni na wayanda an bar su. Sunna nawa mutane sun kaurace musu? Nawa? Da yawa an kaurace. To wanda ya zo ya raya sunna daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wayanda an kashe su, an bari, sai ka zo ka raya, kana lahu min al-ajri mithlu man amila biha min ghairi an yunqasa min ujurihim shay'a. Wanda ya raya za a bashi lada da wanda lada wanda ya aikata, ba ta rage mishi cikin ladar su ba, ba da an rage musu ba, a rage mishi lada ba tashi komai. Sannan kuma zalaka cewa man ibtada'a, kaji zancen man ibtada'a, man ibtada'a bid'atan la yardaha Allah wa rasuluhu fa inna alayhi mithla ithmi man amila biha min an-nasi la yunqasa min athami an-nasi shay'a. Sai misala ke cewa a cikin hadisin na Ibn Majah, don da yazo da bid'a, yanda kirkirar bid'a, bid'a a cikin addini kenan, sa'annan sai ya aikata ta, to zai samu zunubi. Sa'annan duk wanda aikata bayan shi ya samu zunubi ba tare da an rage mishi ba. Za a ba su duk irin, za a ba shi irin zunubin su, su ko ba a rage musu, kowa haka zai. Shi yasa babban malami Ash-Shatibi sai ta'aliki ƙarshen hadisin yake cewa fadalla ala anna sunnata huna mithlu ma fa'ala dhalika as-sahabi wa huwa al-amalu bima thabata kaunuhu sunnatan, yani as-sadaqa wa laysa al-mawlid. Ya Shatibi ke cewa kaga manzo Allah yanzu ne yana nuna cewa da annabi ce man sanna sunnatan hasana, abinda manzo Allah ke nufi Wanda yayi kamar irin aikin da sahabin yayi. Sahabi sadaka yayi, annabi kuma ya kwadatar da ma a cikin sadaka. Ni in biɗa cikin sadaka, Allah ya ce ai sadaka, annabi ya ce ai sadaka, sai yayi. Shine man sanna sunnatan hasana, shine ma'anar hadisi. In ka kawo mishi ta ma'anar ta maulidi, kenan ka ce wancan hadisin ba haka shi ke nufi ba, ka bata ma'anar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ke sai mun gane. Sa'annan mu lura da kyau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce man sanna fil islam sunnatan hasana, ya ce haka. To kuma shi kin ne ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathat al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Kuma shi ne ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Dukkan su kuma hadisai ingantacce ne. To wa sai ka ɗauki wancan da a ce ma'anar shi man ibtada, sai ka ɗauki wancan ka bar wanga, ba ta yi ba. Kaga dai maganar manzo Allah ba ta cin karo. In ga ce can ma'anar shi man sanna sunnatan hasana, ai wanda ya zo da sabon bid'a, to annabi ya ce wanda ya zo da sabon bid'a lada yana lada kenan. Nan kuma ya ce iyyakum muhdathatul umur, ku riƙo sunna annabi kadai da sunnar sahabbai, ku bar sunna wasu wanda ba su ba. Kuma ka shedan ku da kirkiro sabon abubuwa. Kuma annabi ce dole kirkiro abu za a maida mishi. To kenan magana sun yi cin karo kenan. A dole ka hada su. Man sanna sunnatan hasana, duk wanda bi sunna ta annabi, sunna ta annabi ita ce hasana dama. Amma wadda ba ta annabi ba, wadda ba annabi ya umarni da a riko da ita ba, ita ce wadda ba hasana ba. Kenan dole ka yi riko da sunnoni da kuma maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da ra'ayinka ba.